بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake zuwa cikin wannan fili namu na fararen darare. A maudu'inmu na yau ko kuma shirinmu shine hukunce-hukuncen musulunci. Kuma a wannan dare insha Allah za mu yi muku magana akan azumi da kuma duk abin da yake da alaƙa da shi, ma'ana magana akan watan azumi wanda muke kusa da zuwa insha Allah. Babban baƙonmu a cikin wannan shiri shine Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, barkanmu da zuwa wannan fili.
Barka da warhaka. Assalamu alaikum wa barakatuh.
wa alaikum salam Wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, kafin mu fara za mu je mu dan ƙyale masu kallo kaɗan, 'yan sakunkuna, za mu je mu dawo insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa. To akramakallah, kamar yadda muka gabatarwa da masu kallon mu cewa kun zo wannan fili don ku ci gaba da yi musu magana akan hukunce-hukuncen musulunci kamar yadda kuka saba. To amma yau kuma mun zo da sabon maudu'i ne akan azumi, saboda yanzu insha Allah azumi yana kusa da zuwa, zai zamanto mun yi wa masu kallon mu bayani akan shi abin da ya shafi watan azumi. To ina ganin farko za ku yi wa masu kallon mu bayani akan shi kanshi ma'anar azumi ɗin. Menene azumi? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To alhamdulillahi, shi dai kamar da a wancan mako ɗin mun ɗauko magana dangane da ainihin wato ainihin hukunce-hukuncen jana'iza ko kuma hukunce-hukuncen mamaci. To amma sakamakon gabatowar wata na Ramadan, to shine muka ga cewa za mu dakatar da wancan, sai mu fara yi wa mutane bayani dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. To yau idan Allah ta'ala ya ba mu dama, muna so mu magana akan ainihin shi ganin wata da kuma ainihin wato yadda ake yin niyyar azumi. To amma yana da kyau mu ɗan ji wani abu dai cikin 'yan mintoci kaɗan magana akan ainihin muhimmancin shi watan azumi. Da farko dai shi azumi, abin da ake nufi da azumi kamar yadda kuka yi magana shine cewa mutum ya kame daga ci da sha da duk wani abu da shari'a ta ce mai azumi kada ya aikata su, tun daga ketowar alfijir har zuwa lokacin sallar magariba. Wannan shi ake cewa azumi. Don haka azumi ba kawai rashin ci da sha shine azumi ba. A'a, kamewa daga duk abin da aka ce mai azumi Bai halatta wannan abin ba.
To.
Kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba, hatta ƙarya, misali ƙarya tana karya azumi. Wato mutum da zai zo ya ƙarya, yi wa Allah ƙarya ko ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ɗaya daga cikin ma'asumai ya musu ƙarya, to azuminsa ya karye.
Na'am. Alaihi To.
To za mu zo kan wannan.
To.
Sannan abu da nake so na ƙara nuna mana shine cewa watan azumi kamar yadda yake a riwayoyi sunna da shi'a sun rawaito wannan cewa watan azumi wata ne wanda yake da matuƙar falala, kuma wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake rabon gafara.
Na'am.
Wato akwai ruwayoyi da suke nuna cewa mutum a ce watan Ramadana ya shigo har ya fita bai yi wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa ba, to wannan mutumin ya yi asara.
Na'am.
Akwai ruwayoyi da yawa banga a makarantar Ahlul Baiti, kamar yanzu ruwaya da take gabana, Imam Rida alaihi salam ya faɗi maganganu da yawa, amma daga cikin abubuwan da za mu ciro shine abin da yake cewa fasalullah rabbakum biniyatin sadiqa.
To.
A wannan wata ɗin ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinku da wato niyya mai gaskiya, wato ku tsarkake zuciya ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma a roƙe shi da tsarkakakkiyar zuciya cewa Allah ya datar da mu mai wannan azumi. Sannan Allah wato shi kansa kai azumi ɗin datarwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda falalar da take cikin azumi ba wanda zai samu damar yin azumin nan sai wanda Allah ya nufe shi da rahama, sai wanda Allah ya nufe shi da gafara, sai wanda Allah ya nufe ya masa jin kai, sannan zai samu ya azumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai mu roƙi Allah, Allah muna roƙonka ka taimaka mana, ka ba mu dama wannan falalar azumi mu same ta, mu yi azumi.
To.
Sannan kuma a roƙi Allah ya taimaka mana, ya ba mu dama mu yawaita karanta Alƙur'ani, domin a cikin watan Ramadan wata ne na kakar Alƙur'ani mai girma. Ana son a yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Shine a cikin ruwa yake ta fa inna shaqiyya man hurrima ghufranullah fi hadha ash-shahr al-azim.
Na'am.
Shaqi wanda wato matsiyaci wanda ba shi da rabo shine wanda Ramadana zai zo ya fita amma Allah bai gafarta masa ba.
Na'am.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa ba ma daga ciki.
Amin. Amin, amin.
Sannan abu na ƙarshe, riwaya tana da tsaho. Abu na ƙarshe yake cewa wadhkuru biju'ikum wa atashikum fihi ju'a yawmil qiyama wa atashi. Wannan yunwa da za ku sha a cikin Ramadana, to da ita ku tuno yunwar rana alkiyama. Ƙishirwar da za ku sha a Ramadan ta zamanto da ita kuke tuna ƙishirwar rana alkiyama.
Na'am.
Wato idan muka kalli wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Azumi da Allah tabaraka farko ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce mu'minai wa magana, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai ya ce to ku mu'minai an wajabta muku azumi, ba ku kaɗai aka wajabta azumi ba, al'ummatan da suka zo kafin kuma an wajabta musu azumi.
Azumi.
Amma me isa Allah ya wajabta mana azumi? Dan mu ji tsoronsa, dan mu samu kusanci da Allah, dan mu samu taƙawa, dan mu sami imani, dan mu samu tsarkin zukata. To muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu wannan azumi da zai zo, Allah ya sa ya zama sababi na yayewar baƙin cikin duniyar musulmi da kuma haɗin kan al'ummar musulmi, ya gafarta mana baki ɗaya, ya kuma gaggauta fito mana da jagoranmu Malam Ibrahim Yakub Zakzaky hafizahullah.
Amin. Na'am. Amin. Ilahi amin. To, akramakumullah. To, gafata malam, da yake kun yi magana kan cewa za mu yi magana akan ganin wata da kuma niyya.
Na'am.
Amma kafin mu zo abin nan, ko kuma in ce a hankali dai za mu zo kansu ɗin, su ganin wata ɗin da kuma yin niyya ɗin.
Na'am.
To yanzu shi azumin watan Ramadan mun san cewa wajibi ne. To shin akwai wasu nau'o'i daban na azumi wanda suke ba wajibi ba, ko kuma a taƙaice mu ce nau'o'in azumi ya suke?
To muna da azumummuka In ka duba a farko farkon karatunmu nan, muka ce hukunce-hukuncen musulunci, hukunce-hukuncen na shari'a, muka ce guda biyar ne. Akwai abin da ake ce masa alwajib, akwai abin da ake ce masa almustahab, wato wajibi, akwai mustahabi, abin da ana so ka yi ne. Muka ce wajibi shine dole ne ka yi, idan kai za ka samu lada, idan kuma mutum bai ba, Allah zai masa azaba.
Na'am.
Mustahab shi kuma shine ana son mutum ya yi, idan ya aikata zai samu lada, amma idan bai ba, ba zunubi.
To, musahabi.
Sai muka ce akwai kuma haram. Haram shine wanda idan mutum ya aikata to ya samu zunubi, za a yi masa uquba.
Na'am.
Amma kuma idan mutum ya bari zai samu lada.
To.
Akwai kuma mubah da yin ko mutum ya yi in ya ga dama ko ya bari in ya ga dama.
To.
To shi azumi ya kasu kaso huɗu daidai da wancan hukunce-hukuncen na musulunci in muka cire mubah.
Mubah, ma'ana ba biyar ya kasu ba.
Yawwa, ba wani azumi da sunansa ko kai ko ka bari ba lada ba alhaki.
Ko kada kai. Na'am.
Da in dai azumi ko dai ya zama wajibi ne, kaman azumin wato ainihin wato watan Ramadan.
Na'am.
Kaga azumi ne na wajibi.
Wajibi, na.
Sannan muna da azumi na mustahab, kaman azumin da ake a watan Rajab da watan Sha'aban, su ma watanni ne masu falala da ake son yawaita azumi a ciki. Sannan kuma akwai azumin da yake makruhu ne, kamar azumin ranar Ashura, wato ba a son yin sa.
To. Na'am.
Na'am. Sannan kuma idan ma azumin ranar Ashura ya ɗau wani unwani daban don murna an kashe su Imamu Hussein, to kuma zunubi ne ma, haramun ne.
Haram ne.
Amma an hakan nan ne mutum dai don neman kusanci da Allah ya yi, ba don nufin niyya an kashe su Imamu Hussein ba, to wannan azumin nasa ya zama makruh.
Makruhi. To.
Sannan kuma akwai azumin da haramun ne, kamar azumin ranar sallah ƙarama ko babba. Ba a yin sallah, ba a yin azumi a waɗannan ranakun.
Na.
A taƙaice wannan shine ainihin azumin muka nau'in da muke da su. Sannan shi azumi na wajibi, kamar faɗa ai muna da azumi na wajibi.
Na. Na.
Azumi na wajibi shi kuma muna da shi kala-kala, kamar azumin watan Ramadan da yake fuskanto mu. Akwai kuma azumin ramuwa idan mutum bai sami yin azumin watan Ramadan ba bisa wani dalili da shari'a ta yarda da shi, ya zo ko ma ba dalili, dole ne sai ya rama. In dai mutum ya kai ya azumi to wajibi ya yi.
Na. Yayi. To.
Yauwa, akwai azumin kafara, akwai kuma idan uwa ko uba suka mutu akwai azumi a kansu, to babban ɗansu.
Na.
Wannan hukunci haka yake a makarantar Ahlul Baiti. Babban ɗansu ya zama masa wajibi ainihin ya rama musu wannan azumi ɗin, ko kuma dai ya sanya da zai ko biya za a yi da sauransu.
Na. Na.
Yauwa, sannan a taƙaice dai wannan kenan za mu abin nan. Sai mutum in yi nazir, ya ce ya yi nazir, ya yi bakance ko ahad ko yamin, dai mun ta maimaita wannan abubuwan, to shi ma sai ya zama masa wajibi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma akwai azumin itikafi. Idan mutum ya shiga itikafi ya rana ɗaya azumi, domin itikafi ba a yin sa sai da azumi. To idan mutum ya shiga itikafi ya azumi yau, sai ya azumi gobe, to wannan azumin na farko da ya shiga na itikafi ba wajibi ba ne.
Ma'ana itikafin kenan zai zamanto ba a watan Ramadan ba.
Itikafi kowane itikafi kowane ana yin sa a watan Ramadan, ana yin sa a watan Rajab.
Eh, ah, mm.
Su ne mashahuran waɗanda aka fi sani.
Rajab, na, na,
Sannan itikafi ana iya yin sa ma a wani lokaci ɗin ba wannan ba.
Daban-daban. Ba sai watan Ramadan kawai ba.
Yauwa, ba sai watan Ramadan ba.
Na, to.
To don haka in mutum ya shiga ranar farko, in ya ga dama zai iya fita.
Mm. Mhm.
Rana ta biyu ma in ya ga dama zai iya fita, amma matuƙar yana ciki zai azumi.
Mhm.
To an ya riga ya kwana biyu, to dole sai ya cika na uku.
Mm.
Na kwana ukun nan ya zama ma wajibi ya tsaya ya cika itikafin sai ya azumi.
Na uku. Yayi azumi.
To a nan ya zama wajibi.
Ah, shi ma a nan ya zama wajibi.
To a taƙaice kenan wannan.
Na, to da kyau. Na. To, malam, shi azumi, menene sharuɗɗan azumi? Wane ne wanda azumi ya wajabta a kan shi? Shin kowa yanzu idan azumi insha Allah muka ga watan Ramadan mai alfarma, shin kowa ya wajaba yayi azumi ko kuma a'a akwai waɗanda azumin nan kaɗai ke ɓanta da su?
To akwai abin da ake ce masa shara'itul wujub ko shuruɗul wujub.
Na.
Wato shi azumi ba zai zama wajibi a kan mutum ba har sai ya cika wasu sharuɗa.
Mm. Mhm.
Na farko ya zama baligi,
To.
domin wanda bai balaga ba azumi bai hau kansa ba.
Mm. Mhm.
Misali, a farko farkon wannan ainihin, tunda na san wala Allah wasu masu kallon mu ɗin a wancan lokacin da muka yi bayani ɗin ba sa kallon wannan tasha ɗin.
Na'am. Eh.
To muka yi maganan cewa a makarantar Ahlul Baiti mace tana balaga ne idan ta cika shekara 9.
Mm. Mm. Mm.
Yawwa, na'am.
Na'am. Mhm.
Sannan muka ce namiji shi kuma yana balaga ne idan shi ma ya cika shekara kamar 15, ko kuma ainihin gashi mai kauri ya fito masa a ainihin mararsa, ko kuma ya mafarki.
Mm. Mm. Mm.
Muka ce waɗannan alamu ne na ainihin balagar namiji.
Na'am.
To idan ya ga waɗannan, idan waɗannan, shi yasa mun yi bayani muka ce lalle iyaye dole ne su sa ido akan 'ya'ya.
Mm. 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 Na'am.
Yaushe mun maimaita mun faɗa sosai akan sanin yaushe aka haife su, domin sanin yaushe ne suka balaga.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Domin shi yaro bai sani ba, ya balaga, sallar ta hau kansa, azumi ya hau kansa, bai sani ba.
Mm. Sani ba.
To dole sai an nuna masa. Haƙƙi ne na iyaye su jawo iyayensu, ku anfusakum wa ahlikum nara, su jawo 'ya'yansu jiki su nuna musu ga yanda za su yi.
Mhm. ‘Ya'yansu. Na'am. Mm. Mhm.
Sannan kuma idan mutum ma ya balaga sai yana da hankali, domin mahaukaci an ɗauke alƙalami a kansa, kamar yadda babu alƙalami a kan yaro.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Yaro wanda yake bai balaga ba, ba alƙalami a kansa.
Mhm.
Hakanan mahaukaci wanda ba shi da hankali shi ma an ɗauke masa, babu alƙalami a kansa.
To. Mhm.
Sannan kuma mutum koda yana ya balaga, yana da hankali, ya zama kuma yana da ikon da zai iya yin azumi ɗin.
Mm. Na'am.
Idan ya zama ba zai iya yin azumin ba, kaga a nan sai kuma wani hukunci daban.
Mm. Wani hukunci daban, to da kyau.
Yauwa.
Na'am.
Sannan kuma ya zama cewa yana bacin yana baligi ne shi, mai hankali ne shi, zai iya yin azumin, kuma a lokacin da azumin na ya hau kansa yana cikin hayyacinsa.
Mhm. Mm. Mhm.
Misali, ƙaddara da mutum zai zama na hankalinsa ya ɗauke, ko kuma ya zama cewa bai san inda kansa yake ba a wannan lokacin, kaga azumi babu kenan.
Mm. Mhm.
Kamar su suma, yauwa, kamar wanda ya suma, ko kuma wataƙila za a yi wa mutum aiki aka yi masa irin allura ɗin nan ta ɗauke, ya zama gaba ɗaya bai san inda kansa yake ba, to kaga nan azumi babu shi.
Kamar wanda ya suma misali. Aha. Na'am. Ta ɗauke hankali. Na'am. Mm.
Sannan kuma mutum a makarantar Ahlul Bait, yana da kyau mutum ya lura.
Mhm.
A makarantar Ahlul Bait idan mutum zai tafiya, idan tafiyan nan ta kai zai kasuru a sallah, zai sallah mai raka'a 4 ya mai da ita raka'a 2, in dai masafa ta kai, to wato nisan akwai tafiya, tsawon tafiya wacce idan mutum zai daga wani gari zuwa wani gari, idan nisan da yake tsakaninsu ya kai kilomita 44, to aka ce wasu sukan kai shi 45, amma 44.
Mm. Biyu. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Yauwa, idan masafar ta kai wannan, to zai sha azumi.
Mm. Lokacin da zai ƙasaru.
Yauwa, zai kasuru kenan.
Mm. Ma'ana duk lokacin da ƙasar ya kama shi, to ba zai azumi bai wajaba kan shi.
Yauwa, yauwa, to duk lokacin da zai kasuru to ba zai azumi ba.
Na'am. Na'am.
Don haka wannan abun a makarantar Ahlul Baiti ba rukhsa ba ce, ba wai rangwame aka yi cewa idan mutum zai tafiya ya yi sallar kasuru ba, kuma ba rangwame ne aka yi aka ce idan mutum zai tafiya ta kai masafa ya yi kasuru ba.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
A'a, azima ce, hukunci ne, wajibi ne wanda zai yi tafiya, matafiyi kada ya azumi.
Mhm. Mhm. In dai ya kai
Matafi in dai nisan ya kai nisan da ake kasuru a sallah.
da ƙasaru, to. Na'am.
Haka ita ma sallar ba rukusa ba ce wai kai raka'a biyu, kawai azima ce, wajibi ne kai raka'a biyu.
Mhm. Mm. Mhm.
Saɓanin wasu mazhabobin tana iya rukusa ne a wajen su, wato in mutum ya tafiya din in ya ga dama ya azumi, in ya ga zai iya yi, in kuma ya ga cewa ba zai iya yi ba, to an masa rangwame ya ajiye.
Na'am. Eh, ƙwarai. In ya ga dama ya bari. Mm. Mm. Na'am.
Amma a makarantar Ahlul Baiti idan mutum yana azumi, watan azumi mutum ya yi tafiya, to in dai ta kai masafar da ake yin kasuru, to idan ma mutum ya yi azumin bai yi ba.
Na'am. Mm. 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 To.
Wannan shine abin da muke so.
Mhm.
A makarantar Ahlul Baiti idan mutum ya yi tafiya da ta kai a kasuru, to bai halatta ya azumin ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Bai halatta ya azumin ba.
Halatta ba. Saboda haka in yayi ma kaman bai yi ba ne.
In ma ya yi azumin bai yi ba.
Na, da kyau.
Shine abin da muke so.
Saboda wajibi.
Yauwa, saboda azima ce ba rukhsa ba ne.
Na. Na. To da kyau.
Saboda akwai tunanin ainihin wasu mazhabobin ko ba haka ba.
Na.
Sannan mace ta kasance misali ba ta cikin halin haila ko ba ta cikin halin nifasi, domin azumi bai inganta ba ga mai haila ko mai nifasi.
Na'am.
Mun faɗa mai istihaza ba matsala, mun faɗi hukunce-hukuncenta ba mu daɗe da yi ba, za ta yi azuminta.
Eh. Na'am. To da kyau.
Sannan azumin kada ya zamanto cewa idan mutum ya yi zai cutar da shi.
Aha.
Wato da mutum ya riga ya san cewa da zai yi azumin nan to zai rashin lafiya, kuma rashin lafiyan nan da zai cutu, to bai halatta ya azumin ba.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. To.
Shi ma nan ba rangwame ba ne, ba rangwame aka yi ga mara lafiya akan ya wato ainihin ya ƙi yin azumi ba.
To. Mm. Na'am.
A'a, idan zai azumin zai cutar da shi ma bai halatta ya yi azumin ba.
Yayi ba. Na'am. Saboda haka ba rangwame ba ne.
Yauwa, wajibi ne ya bari.
Wajibi ne ya bashi. Ya bari to na'am.
Yauwa, wato rangwame ne na dole amma sai ka yi.
Mm. Mm. Eh ƙwarai.
Haka shi kansa wajen tafiya ɗin ko wajen matafiya ɗin rangwame ne amma na dole.
Eh. Na'am. Eh saboda shi abu na'am.
Yauwa, na'am.
To.
Hakanan kuma azumin ɗin kada ya zamanto cewa akwai tsanani.
Mm.
Wato da mutum zai iya yin azumin amma in yayi zai samu tsananin wato wahala ɗin da zai ta zamanto cewa wahala wacce duk wanda ya gani ya san.
Mm.
Misali mutum ya ɗau azumi ya shaƙe misali saboda tsananin yunwa da ƙishirwa kamar zai mutu a rasa kansa ko ya suma, irin waɗannan abubuwan.
Mm. Ko ya suma. Na'am.
To a nan ma bai halatta ya azumin ba, akwai hukunci nasa na daban.
Eh ƙwarai. Mm. To. Na'am.
Na'am.
Da kyau.
To a taƙaice kenan wannan shine akan ainihin waɗanda sharɗan da idan mutum ya cika su, wato ya zama yana da hankali, ya zama baligi, zai iya yi, yana cikin hayyacinsa, ba matafi, ba a halin tafiya yake ba, kuma in mace ce ba ta haila ba ta nifasi, sannan ba zai cutu ba in yi azumin, kuma babu tsanani babu wahala.
Mm. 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 Mhm. Mm. Ba a halin tafiya yake ba. Na'am. Mm. Mhm.
In muka ce tsanani da wahala ba da mujarrad mutum ya ji zai ji yunwa ba, sai ai da tsanani da wahala. A'a, tsanani da wahala wanda ake nufi wanda a mutum in ka kalle shi ba zai iya jure wannan ba.
Na'am. Mm. Haka ne.
Da za a zo a kalli mutane sai a ga duk mutumin da ya shiga cikin wannan hali to lalle yana cikin musiba da wahala wacce ba za a iya jure mata ba.
Mm. Mhm. To da kyau.
Shine ake nufi.
Na'am, masha Allah. To malam, da yake shi azumi muna tabbatar da shi ne da wata ne misali. Sawa'un dai ku za ku yi wa masu kallo bayani. Shin yanzu wane hanyoyi ne ake bi wajen tabbatar da cewa wata ya kama na azumi?
To akwai hanyoyi na tabbatar da ganin wata, kuma da yawa mutanenmu sukan ɗan samu ruɗani.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Saboda wannan magana ce mai muhimmanci da gaske.
Yauwa, to kuma barakallah, abin kuma da nake so na jawo hankali a nan shine mutane ya kamata su fahimci in an ce magana ganin wata, na farko ba magana ce ta kafirta wani ba, na farko ba magana ce ta lalata wani azumi ba, na farko ba magana ce ta rigima ba, ba magana ce ta gaba ba.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
To amma duk waɗannan abubuwan mun ɗauko su mun ɗora a kan ganin watan azumi.
Mm.
Kuma wani abin takaici, mutum idan ba watan azumi ba, in ma za ka tambaye shi wani wata bai sani ba, watan musulunci ka tambaye shi bai sani ba, tsawon shekarar sai kuma azumi ya kama sai ga yana ta rikici, wane ba a ga wata biyar ɗau azumi, ko kuma wane an ga wata ya ƙi ɗaukan azumi.
Mm. Misali. Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
To ya kamata mu ɗauki abin cikin sauƙi.
Mm. Shi addinin bai zo da wannan da
Addini bai zo da wannan ruɗanin ba, bai kawo mana ganin wata don ya zama mana rikici ba, bai kawo mana azumi don mu husuma ba.
na'am. Mm.
Addini bai kawo mana azumi don mu kafirta juna ba, mu ɓata azumin wani kamar muke da wuta da aljanna sai mu ce wannan azumin sa bai daidai ba, ko kuma wani hai wani ya tashi da azumi ba a ga wata ba, wani.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am.
Ya kamata mu fahimta.
Mm.
Za mu faɗi hanyoyi na ganin wata, amma duka hanyoyin nan abu ɗaya suke wa hidima.
Mm. Mhm.
Menene abu ɗaya suke wa hidima?
Mm.
Shine abin da suke wa hidima shine kawai mutum a kan kansa ya samu nutsuwar cewa watan azumin nan an gan shi.
Mm. Shikenan.
Shikenan.
Mm.
Babu maganar wani da take wajibi akan wani akan ganin wata.
Mm. Mhm.
Misali, hanya ta farko shine mutum ya ga watan azumi da kansa.
Mm. To.
Misali aka ce yau 29 ga watan Sha'aban, yana duba yamma a daidai lokacin da ya kamata a ga wata sai ya ga watan azumi.
Mhm. Mhm.
Kaga a ga sannan wannan ganin watan akan wa yake hujja?
A kan shi, shi wanda ya gani.
A kansa, shi akan kansa, ba kuma sai ya zo ya ce to duk wanda bai ɗau wata azumi ba saboda shi ya gani to azuminsa bai daidai ba, ko kuma ya sha azumi.
Mm. Na'am. Mm.
A'a, ba haka yake ba.
Mhm.
Kai da ka gani to a kanka ne yake hujja, ba akan waninka ba.
Yake hujja. To. Na'am. Da kyau.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Don haka a nan da za a ce a gari mutum shi kaɗai ya gani, to shi ne fa ya zama wa wajibi ya ɗau azumi.
Mm. Mhm.
Don haka hukuncin bai shafi wani ba. Ina son mutane su ɗau abin da sauƙi.
Yawwa.
Ganin wata ba tashin hankali ba ne, ko ba haka ba ne?
Mhm. Na'am.
Ganin wata ba rikici ba ne. Idan ka gani akan kanka fa ni'ima, Allah ya yi maka baiwa ta ganin watan jinjirin watan azumi, sai ka je ka ɗau azumi.
Shikenan. Yawwa.
Allah ya ce, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, wasu ne suka gani baka yadda ba, kai baka yadda ba, to wannan yadda taka ita ce.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka bari sanda ka gani kai ne ka ga ka nutsu, sai ka ɗau azumin.
Mm. Mm. Sai ka ɗau. Mm.
Wa ke ba da ladan azumin nan?
Mm.
Wa ke karɓan azumin nan? Wa ake yin azumin nan dan shi?
Allah ne da kai. Mm.
Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa. Na farko kenan mutum ya samu ya gani da idansa, kaga ya samu yaƙini.
Mm. Yaƙini ƙwarai kuwa.
Dan na san mutum ya ga wata da idansa, in za a sauke maka Ƙur'ani a ce ba wata ka gani ba, zai ce kai kada ku yi mun wargi, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa zai ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Mm.
To sai kuma abu na biyu shine a samu shaidu guda biyu adalai.
Mm. Mhm. Na'am.
Me ake nufi da adalai? Mutanen da mun san su suna aikata wajibi, suna barin haram,
Mm. Mhm. Na'am. Su ne adilai.
su ne adalai.
Mm.
Misali mun ga wajibi kamar me? Sallah, mun ga yana sallah, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Mm.
Wajibi kamar menene? Azumi, mun ga yana azumi.
Mhm.
Wajibi kamar me? Duk abubuwan da suke wajibi sai muka ga yana aikata wanda yake da ikon yayi.
Yana aikatawa. Na'am.
Haram kamar me?
Mm.
Ba maƙaryaci ba ne mutumin nan, ko ba in ƙarya ta shigo ciki kaga an rufe babin.
Yawwa, ƙwarai kuwa. Mm. Eh, a ƙwarai kuwa.
Ba fasiki ba ne, baya shan giya, ba mu san shi wannan a zahiri ake, ba ta aka ce ku bi diddigin mutane a bi shi a laɓe a irin ba, a'a ba ta aka ce a bi diddigi ba.
Mm. Mun san shi dai mutumin kirki ne. Zahiri, eh. Mm. Ku shiga zuciyarsu ba. Mm.
A zahiri da muke rayuwa da wannan bawan Allah, la na'lamu minhu illa khaira, ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi.
Mm. Eh. Mm.
Mun ga mai sallah tare da shi, mai azumi tare da shi, a yi sallama, a yi wannan ake nufi, ko ba haka ba ne?
Mm. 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 Na'am, to.
Yauwa.
To, Malam, afuwan za mu je hutun lokaci, amma kafin mu je, shi wannan adili ɗin ba mai mata biyu ba ne ba adili, malam?
To mai mata biyu ai hukuncin fiƙihu ɗin nan shi aure gaba ɗaya ɗin ma dai baya daga cikin.
To. Saboda aika wanda yake da mata biyu kamar yana tsaye da adalci a tsakaninsu, saboda haka adili ne zai iya.
Yau to wannan mu abin da muke wannan na adalcinsa na cikin gida.
Aha.
Wala Allah idan kuma wala Allah mata biyun ne da shi misali, a taƙaice dai shi auren zama da mata biyu ko mata huɗu ko mata uku ba shi ne alaman adalcin da ake mana magana a nan ba.
Mm. Mm. Ba shi ne alama adalci ba. Mm, ko huɗu. Ah.
Almuhimmu sawa'un a cikin gidansa ne ko a waje, mun san mu dai a zahiri abin da muka san shi yana aikata wajibi yana barin haram, shi ne abin da muke nufi.
Mm. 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 Yana barin haram. Ahsantu malam. To da kyau, Allah saka alheri.
Yauwa.
To za mu ɗan huta kaɗan. Masu kallon mu insha Allah da fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu, za mu ɗan je yanzu mu huta kaɗan. Insha Allah za mu dawo mu ci gaba, ku biyo mu insha Allah.
To a nan ne shugaba Amirul Mu'minin ya bayyana mana, yake bayyana mana a wannan ruwaya da muka karanta a zaman da ya gabata cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da 'yan uwa maza da mata suke ba wannan mu'assasa. Insha Allah.
Fa innaha qalilun fi kathir al-ayyam allati takunu minkum mulghafala. Domin
A nan aka samu mushabbiha, al-mushabbiha, aka samu wanda ko kuma al-mujassima ko?
mutum da ishara kamar yadda muka karanta an ce yayi ilimin nan da sunan Allah ne, ya nuna zai yi ilimin ne don alkhairi ba don sharri ba. Don yanzu yana ilimin da.
Kai bawana bai nemi kusanci da ni ba da wani abu kamar abin da.
Yana aikata farillan Allah shine mafi soyuwa.
Me hukuncin mai istihada yar kaɗan?
Shine
Shine idan ta zo duk sanda za ta yi sallah sai ta yi alwala, domin istihada kaɗan har ta.
ta shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Su hannun.
Alwilaya TV. Alwilaya TV.
To barkanmu da sake dawowa masu kallon mu, za mu ci gaba da wannan shiri insha Allah tare da malam. Akramakallah, kun yi bayani akan cewa a cikin sharuɗa shine mutum ya zamanto adili wanda zai zo ya ce maka ya ga wata guda biyu.
Yawwa, yawwa, adalai guda biyu.
Yawa, to wannan mun gama da shi, har muka yi muku tambaya cewa shin ba mai aure ne mata biyu ba, to kun ce ba haka ba ne.
Na'am,
Milak shine kawai mutum ya zamanto yana barin haram kuma yana aikata wajibi a yanda aka san shi.
na'am,
To akwai wasu sharuɗa ɗin ko kuma na'am.
yawwa. To abu na gaba kuma, ko kuma ya zamana cewa abin shuhura, wato shiya, amma wato a gari an waye gari a gari ya yaɗu cewa an ga wata ko ina, amma da aka ce an ga wata ɗin nan ya zamana kai ka samu nutsuwa, domin wani lokacin in gari ya ɗauka an ga wata, tana iya yiwa ta wata hanya ce ƙwaya ɗaya magana ta fito wacce kai kuma baka yarda da ita ba.
Na'am. Eh. Na'am. An ga wata. Yawwa. Baka eh saboda.
Idan ya yaɗu a gari cewa an ga wata, an ga wata, sai ka samu nutsuwa cewa fa lallai an ga watan nan.
Mhm.
Amma in duk gari za a yi ta cewa an ga wata, amma kai baka nutsu da cewa an ga wata ba, shikenan gari su azumin su, Allah zai ba su lada, kai kuma ka bari idan yau kwana 29, goben Allah ya kai mu ka cika kwana 30 ga Sha'aban, jibi ka tashi da azumi, Allah ke ba da lada.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Amma ba naka ba ne ka ce sun yi azumin banza, ko ba nasu ba ne su ce naka ne na banza, ko ba haka ba ne.
Aha. Na'am. Na'am.
Musulunci ya warware mana rigimar komai.
Na'am.
Sannan abu na gaba, cewa idan ya zamanto cewa akwai kaman mujtahidi misali, ko Hakim misali, a ce ƙasa ce da ake da jagoranci na addini wanda malami na addini shi ke jagorancin wannan ƙasa, ya ce an ga wata, shi ma idan ka nutsu da cewa an ga wata ɗin nan sai ka ɗau azumi.
Na'am.
A taƙaicin taƙaicewa, duk waɗannan hanyoyi da aka faɗa duk suna komawa ne ga mutum ya samu nutsuwa a kan kansa.
Mhm. Na'am. Cewa wata ya tsaya.
Barakallah, adalai biyu su zo su faɗa sai ka yadda, to sai ka ɗau azumi.
Na'am.
In baka samu nutsuwa ba, amma rashin yadda ɗin ko rashin samu nutsuwa ɗin ya zama a bisa dalili ne na hankali.
Na'am. Aha. Ba wai haka nan saboda bana ƙaunan misali waɗannan.
Saboda kawai ni ban yarda da wane ba, ko ba ina gaba da su wane, wane yan kaza ne ko su kaza, shikenan in sun ce an ga wata ba a ga wata ba.
Eh.
Ka san aƙidar da ake zauna kenan. Kawai za a zauna kawai yan kaza in su, saboda shi tuntuni ya kafirta su, ko tuntuni tun da su yan kaza ne ba aƙidar su ɗaya ba, shikenan rikici, bai yarda da ganin watan su ba.
Na'am.
Ba haka ake nufi ba. Idan aka ce an ga wata ɗin nan, kuma cewa ka kalli abin da idon basira, ka kalli abin da fahimta, ka ga cewa bayanin da aka yi ɗin nan an ga wata kuma hankali zai karɓa, in ka samu nutsuwa sai ka ga ɗau azumin nan.
Mhm. Da kyau.
Baka samu nutsuwa ba sai su je su Allah ya ba su lada, kai ma ka je kai naka.
Wannan duk hanyoyin nan da kuka faɗa gaba ɗayansu, kowanne mutum zai iya riƙo da ɗaya a cikinsu ya ɗauki azumi.
Barakallah.
Na'am. To yanzu shin yanzu ina da marji'i wanda nake taƙalidi da shi, sai faɗa cewa a ɗau azumi an ga wata ko wani abu mai kama da haka.
No. No.
Shin yanzu ya wajaba a kaina in ɗauki azumin nan ko kuma a'a?
To shine da farko shine abin da muke so mu ƙarfafa a kai. Shi ganin wata ba a taƙalidi a kan ganin wata.
Aha.
Wato in mutum yana da taƙalidi da wani marja'i, sai marja'in nan ya ce an ga wata, to idan a kan kanka ka natsu da ganin watan sai ka ɗau azumi.
Eh. Mhm. To.
Wato dan marja'i ya ce an ga wata, kamar shi kawai wata Allah an zo an kowa ma ya gani da kansa ne, ko ma adalai sun zo sun gaya masa ne, ko ma dai ta wace hanya ya sani, shi dai kawai wala Allah a matsayinsa na dan ya sanar da waɗanda watakila suna jiransa ya gaya musu, saboda sun yarda da maganarsa, saboda in dai ya faɗa suna jiran ya faɗa ne,
Sun zo sun na'am. Eh, ya sanar da su. Mhm. Suna da nutsuwa.
suna da nutsuwa.
Na'am.
Don haka misali idan da ga wani malami yana da almajirai ko wani mujtahidi yana da muƙallidai, sai ya ce an ga wata, kaga sakamakon nutsuwarsu da shi da yaddarsu da shi da wato ganin cewa faɗarsa su ta musu daidai a ransu, to kaga ba su da matsala sai su ɗauka.
Mm. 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 Eh. Mm. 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 Mhm.
Su ma idan su wani ya ga bai nutsu ba, shikenan sai ya ki bari sai ran da ya nutsu sai ya je ya ɗauka.
Mm.
A taƙaice ganin wata ba a taƙalidi a kansa.
Mm. Mhm.
Ma'ana abin da ake so kai a kan kanka, ko dai ka gani ko kuma ko ma wane ne ya ce an gani, shin ka nutsu da an ganin ko baka nutsu ba?
Mm. Mm. Mhm. To da kyau.
Idan ka nutsu sai kai, in baka nutsu ba sai ka bari.
Saboda haka faɗin shi cewa an ga wata baya wajibi ne a kanka kai da kake taƙalidi da shi ka ɗauka ba.
Ba yana nufin wajibi. Yawwa, barakallah.
In ka samu nutsuwa kuma wannan tabbabin cewa ka samu nutsuwa ne, ba wai wajabcin bin fatawar shi akan ganin wata ba.
Na'am. Yawwa, yawwa, yawwa. Ka san wasu sai su ce to ai ayatullahi wani ya ce an ga wata, amma mutanen nan ba su ɗau azumi ba, ko kuma sun ɗau azumi ayatullahi wani shi kuma sai ranar da suka ɗau azumin ayatullahi wani.
Eh. Eh. Sai gobe.
A'a, ba haka yake ba, ba haka abin yake ba.
Mhm. Kuma su kansu maraji'an su suka yi faɗin hakan cewa eh, eh, magana mu bace ba.
Wannan maganar marja'ai muke faɗa, ba wai mun fito da magana ne daga aljihunmu ba, ko ba haka ba?
Eh, eh, na'am, da kyau. Na'am.
Yanzu misali akwai abin da ake ce masa al-mawdu al-istinbati da kuma al-mawdu sirf.
Mm. Mhm. Mhm.
Al-mawdu al-istinbati wani abu mawdu'i ne wanda a'a shi sai mujtahidi ne zai faɗi cewa ga wannan abun.
Mm. Mm.
Misali gina waƙa da ake cewa ta haram, malamai sun yi saɓani menene haƙiƙanin gina.
Mm. Mhm. Gina na.
To don haka wannan mawdu'i ne istinbadi, idan ya je ya duba ruwayoyi da ayoyi da wane ne sai ya istinbadi ya fidda hukunci ce to fa ga abin da ya fahimta shine gina.
Mm. Aha.
To wannan sai ka bi marja'in da kake taƙalidi.
Mhm.
Amma al-mawdu'u sirf ba a taƙalidi a kansa.
Mm. Mm.
Misali ruwa, mujtahidi maganar sai ce mun kaga abin cikin kofin nan ruwa ne, in na ga dama ne, idan na ga dama kan ne yadda, domin maganarsa ba za ta maishe shi ruwa ba, tana iya da ya faɗa ba ruwan ba ne, ko ba haka ba ne?
Mm. Mhm. Mm. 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 Na. Zai zamanto sai ka yi yaƙini da kanka.
Balle yauwa, ko ba haka ba ne?
Na. Na. Sai.
Idan ya ce min wancan wata ne, ba lalle ne ba sai in ga watan ne ko ba watan ba, tunda ni ma ina da idon da zan hango.
Mm. Mm. Na. Mm.
Me yasa aka ce a can wajen mujtahidi?
Haka. Mm.
Saboda can ɓangaren fitar da hukunci ai shi yake da masaniyar da zai fitar da hukunci.
Mm. Na. Ba kowa ne yake da wannan.
Amma wannan ɓangaren ganin wata kamar yadda yake da ido, kai ma kana da ido, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Eh, na'am, sahi. Da kyau.
To shine idan mujtahidi ba a taƙalidi a maganar ganin wata.
Mm. Mm.
Don haka in ya faɗa, in ya ka nutsu ka karɓa, in ba ka nutsu ba ka karɓa, sawa'un a garinku yake ko a wani garin yake.
Mm. Na'am, to ƙarƙashin ita wannan tambaya ɗin da muka yi muku,
No.
tambaya za ta zo cewa to idan da yake maraji'ai suna da yawa, to idan suka sassaɓa, misali za mu gani kamar yadda muke gani cewa wannan marji'in ya ce yau azumi, wani kuma sai gobe.
Mm. Mm.
Za ka ga misali an ce marji'i wane zuwa yau dai bai ce 1 ga watan azumi ba ne ba sai gobe, alhalin kuma yau wasu suna yi.
Mm. No.
Saboda haka yanzu a lokacin sassaɓanin nan ya menene taklifin mu?
Yau wato kaga tun da ya zamanto cewa ba ma a yin taƙalidi, wato ba a jiran sai marja'i ya faɗa, faɗan marja'i ba ta huce sanarwa ba, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Na. To.
A taƙai kaga kenan saɓanin marja'i ba zai menene, ba zai cutar da yin azuminka ba ko rashin cutar da azuminka.
Na, na. Mm. Mm. Na.
Almuhimmu inda ka ji sawa'un marja'in da kake taƙalidi da shi ne ko ba ka taƙalidi da shi, ko a ina ka ji aka ce an ga wata, ka nutsu an ga wata, to sai ka ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Amma da sharaɗin cewa ba a can ƙasar a ce an ga wata ba, ƙasar ba ta da alaƙa da ƙasar ku, kawai sai ka zo ka ce ai marja'ina a can da ya faɗa kuma na nutsu.
Mm. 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 Mm.
A'a, ai ba zai yiwu kai a garinku yanzu a ga watan ba, ko ba haka ba ne?
Mhm. Na'am, na'am.
Yau wato shine.
Shi kaman kun yi magana wadda za ta sa mu ƙara tambaya akan shi batun ittihadul ufuq da suke cewa.
Mm. Mm.
Suna cewa ittihadul ufuq ko wannan onuwa ne yawwa.
Mm. Ko wahdatul ufuq. Mm.
To zai zamanto a Hausance kenan kaman dacewar lokacin wani wuri da wani wuri.
What? No.
To yanzu a ƙarƙashin wannan tambaya, shin yanzu idan an ce an ga wata a wata ƙasa, to yanzu ya wajabta 'yan wata ƙasar su ɗau azumi da ganin wancan 'yan wata ƙasar?
Mm. No.
Misali yanzu in yi wadihan jiddan, ya zamanto misali yanzu a ce an ga wata a Saudiya, To mu yanzu 'yan Najeriya ya zama wajibi mu ma mu ce yanzu to tunda an gani a Saudiya sai mun ɗauka, ko kuma ya abu yake, ko ma wata ƙasa ma daban ba Saudiya ba.
Mm. To a nan abin da yake akwai shine ya kamata mutane su lura da wannan.
Na'am.
Abin da ake nufi da wahdatul ufuq ko ittihadul ufuq shine abin da ake nufi shine cewa ya zamanto cewa wannan garin da wannan garin, wato a ilimance, sawa'un ilimin falaki ne ko nujum ne ko ma ilimin sararinsa ko ma dai na wani irin ilimi ne yake bayani akan wannan ilimin, ya zamanto cewa lallai in an ga wata a wannan ƙasar, to a wannan ƙasar ma lallai an gani.
Na'am. Na'am. To.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Kai ko da ƙasa ɗaya ce, misali akwai manyan ƙasashe da za ka samu can wannan jihar ta saɓa da waccan jihar ta lokaci.
Ta lokaci. Na'am.
Wataƙila in a waccan jihar dare ne, wataƙila a wata jihar rana ce da sauransu.
Na'am. Eh.
Amma abin da muke nufi shine cewa ko da bambancin dare da na rana, menene abin lura? Shin idan an ga wata a can, to a bisa yanayinsu, saboda yanayinsu iri ɗaya ne, in an ga wata a nan to a can ma dole an gani? Wato abin da nake nufi, idan wata ya tsaya a nan, to a can ma wata ya tsaya.
Ya tsaya.
Shine ake nufi wahdatul ufuq.
Aha.
Wato wasu garuruwa guda biyu ko wasu ƙasashe ko ma guda nawa ne, ya zamana sun haɗu a bisa wani yanayi ta yadda in dai wata ya tsaya a wancan garin, to fa lallai ya tsaya ma a sauran garuruwan.
Na'am. Ah, yanayin su zai zama iri ɗaya ne na ufuk na.
To suna da wahdatul ufuq kenan.
To.
Wahdatul ufuq tana nufin cewa wasu garuruwa guda biyu ko fiye da biyu suna da wani yanayi iri ɗaya, ta yadda in dai wata ya tsaya a wancan garin, to duka waɗannan garuruwan ma lallai ya tsaya.
Ya tsaya.
Don haka idan an gani a gari ɗaya daga cikin waɗannan garuruwan, to saboda haka kai da kake wani garin, ɗaya garin duk da ba a gani a garinku ba, amma sakamakon suna da yanayi iri ɗaya, ta yadda in dai an gani a nan, a can ma an gani, to in aka baka labari ka samu nutsuwa sai ka ɗau azumi.
Na'am. An gane. Na'am. Nutsuwa. Ah, da kyau. Saboda haka ba zai zamanto wajibi ba.
Yawwa, yawwa, shi ma ba wajibi ba nutsuwa.
Kamar dai duk sauran hanyoyin in ka samu nutsuwa, yawwa, na.
Sannan kuma a lura da kyau, wasu suna ganin cewa ai wahdatul ufuq ko a haɗu a bisa ana misali ai muna haɗuwa da su a dare. Misali a ce duk da cewa mun saba da lokuta, yanzu su an yi magariba a can, yanzu misali can su ƙarfe 10 dare ne, amma mu yanzu aka yi magariba, kaga dai mun haɗu a dare misali. Ba wannan shine wahdatul ufuq ba.
Aha, ba wannan.
Haɗuwa a dare ko a rana ko wani ɓangare na dare ko wani ɓangare na rana, almuhimmu ya zama cewa yanayin wannan garin da wancan garin iri ɗaya ne, ta yadda in dai an ga wata a nan, wata ya tsaya a nan, to lalle ya tsaya a can.
A can.
Don haka in an gan shi a nan ba a gan shi a can ba, to na can in ya nutsu da ganin da aka yi sai ya tashi da azumi.
To da kyau. To akramakallah, da yake dai muna ta yi a gurguje, amma akwai tambaya mai abin nan batun cewa ganin wata a yanzu a zamanance da telescope, abin hangen nesa da ake sawa a zamanance yanzu a hango wata.
Na'am.
To meye hukuncin ganin wata da wannan? Na meye hukuncin wannan ganin wata ɗin da shi wannan telescope ɗin? Shin ya halasta in an ce yanzu an ga wata da wannan abin hangen nesan in ɗauki azumi ko bai halasta ba?
To a bisa fatawa ta Sayyid Ƙa'id shine ganin wata da telescope ko da wata kyamara ko dai da wani abu makamancin haka, in dai an gani ɗin, gani ɗin da aka gani ganin aka yi.
Na. Na'am. Na'am.
In dai ganin da aka yi ganin aka yi, to shi kenan sai a ɗau azumi. Na'am.
Na'am.
In dai an gani ɗin ne sai a ɗau azumi.
To.
Don haka gani ɗin ya halatta, sawa'un da ido da ayin mujarrada aka yi ko kuma da ayin musallaha.
Na'am.
Wato ayin musallaha shine abin da ya shafi telescope ne ko kyamara ce ko wata na'ura ce.
Na'am.
Yauwa, in dai an gani to yayi, sai a ɗau azumi.
Na'am. To, yanzu abin da yake a baya kun yi magana cewa adilai guda biyu in sun gani sun zo sun ce sun ga wata, za mu iya ɗaukar wannan azumi ɗin. To yanzu sai kuma aka samu saɓani. Adilai guda biyu suka zo suka ce wata ya tsaya, Adilai biyu kuma suka zo suka ce bai tsaya ba. Dukansu dai adilai ne, kowanne kuma bai ƙarya bai kaza kaza da sauran abubuwan da kuka faɗa. To ya za mu yi ana?
To a nan idan ya zamanto cewa abin da ake ce masa ikhtilaful bayyana ko ta'arudul bayyana, waɗannan adalai guda biyu suka zo suka ce ai an ga wata, sai adalai guda biyu daban sai suka zo suka ce ba a ga wata ba, kuma dukansu in basira ce kuma suna da tajriba ta ganin wata ɗin da sauransu.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
To a nan sai aka ce to zai zamanto cewa in dai misali ganin wata ne ƙarshen asa, misali a ce sun zo sun ce yanzu watan Ramadana ya ƙare, yawa an ga wata, gobe zai zama 1 ga watan Shawwal.
Mm. Mm. Na'am.
To a nan duk ba zai amfani da ɗaya daga cikinsu ba, sai ya zamana waɗanda suka ce ba a ga wata ba menene ba zai la'akari da su ba, waɗanda suka ce an ga wata ba zai la'akari da su ba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sai ya gina yanzu azumin sa nawa yayi, 29 yayi, to sai ya cika 30 ɗinsa.
Mm. Mm.
Da ya cika 30 ka a ce to ai ta dace da waɗanda dai suka ce ba a gani ba, a'a shi bai gina akan nasu ba, shi dai yanzu wazifar sai tunda idan ba a ga wata ba za a cika.
Mhm.
Yaushe ne ake tunanin an ga wata ko ba a ga wata ba?
Mm.
Sai in watan da ake ciki yana 29, ko ba haka ba ne?
Mhm. Eh.
Yauwa shi ne ake tunanin, saboda wata a musulunci yakan zama 29 ko ya zama 30.
Mm. 30. Mm.
In ya zama 29 ya nuƙusani kenan ko?
Mhm. Mm.
To don haka idan ya cika 30 ɗinsa shi kenan.
Mhm.
Amma idan lokacin ganin watan azumi ne,
Mhm.
yanzu misali sai wannan shaidu ɗin sai suka ce masa ai an ga watan azumi,
Mm.
shaida da bayyana guda biyu, waɗannan kuma suka ce ba a ga
Mhm. Ba a gani ba.
watan azumi ba.
Mm.
To a nan ba zai sai ya ihtiyaɗi, sai ya bi waɗanda suka ce an ga wata ɗin, ko ba haka ba ne?
Mhm. An gani. Aha. Na.
Sai ya bi waɗanda aka ce, domin in ya yi azumi ɗin, idan sai ya azumi ɗin, domin tana iya yiwuwa an gani ɗin.
Eh. An gani, eh.
To don haka sai ya amfani da waɗannan ainihin waɗanda suka ce an ga azumi ɗin, amma wajen ganin watan azumi, amma wajen saukewa ba zai amfani da ko ɗaya ba, sai ya ɗora akan yadda ya taho da azuminsa.
Mm. Su na farko ɗin da suka ce an gani. Mm. Na. Mm. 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 Na'am, to da kyau.
Na'am.
Malam, muna so mu yi magana akan niyya azumi, amma na'am, a gurguje kafin lokaci yana ƙure mana da yawa, amma kafin lokacin batun abin nan hukuncin ganin wata na gidan rediyo. Misali a rediyo yanzu sai a ce mana an ga wata, ko a TV za ga shi ma yana kawo matsaloli da yawa a cikin al'ummarmu, cewa wannan suna tuhuma waɗannan sun ƙi, wannan kuma su ce 'yan azumin rediyo ko 'yan azumin sarki da sauran abubuwa.
Ana cewa waɗannan suna azumin 'Yan rediyo da 'yan azumin sarki.
Yawwa, to me hukuncin wannan?
To alayi halin shine maganan da muka faɗa farko. A kalli wannan abin da sauƙi.
Aha. Yawwa.
Idan rediyo aka faɗa sai ka natsu da cewa ai rediyon nan da suka faɗa watakila daga gidan sarki ne, kuma gidan sarkin nan watakila sai da aka tambayi mutane kuma suka faɗa sun gani, ka yarda sai ka je ka ɗauka.
Mm. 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 Eh. Eh, in ka ji ka yadda. Mm.
Wannan kuma da aka faɗa watakila shi bai yarda ba, ya ce bai yarda ba, da aka ga lalle bai samu nutsuwa ba, saboda me ba shi da suka da waɗannan mutanen, saboda me bai amince da mutanen nan ba, shi ma sai ya je sai abin da ya fahimta.
Mm. Mhm. Na. Mm. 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 Na'am. To akramakallah, yanzu za mu ɗan saurari kira daga masu sauraron mu, suna so su ɗan tofa albarkacin bakin su suma.
Na. Na.
Amma kafin lokacin masu kallon mu, za mu je ɗan hutun lokaci, kuma za a iya kirawo mu bayan mun dawo daga shi wannan hutun lokaci gajere da za mu je a lambobin da aka rubuta. Insha Allah za ku a jikin ita tasha ɗin tamu za ku iya kirawa insha Allah. Ku saurare mu insha Allah.